Shin kina daga ɗaya daga cikin waɗanda sun jima suna neman haihuwa ba su samu ba? Kuma likitan ki ya ce ki nemi strip ɗin da domin a auna miki, ga strip za yi baki, in kin je gida kina auna lokacin ovulation naki idan baki son zuwa asibiti kullum kullum da dai sauransu. To, idan har baki san yadda zaki amfani da strip ɗin domin abin na sanin lokacin ovulation naki ba, ki kasance tare da ni a wannan bidiyon inda zan nuna miki dalla dalla yadda zaki ki cewa positive ne ko negative ne. Idan positive dai yana nuna cewa kina ovulation, idan negative ne kuma baki ovulating. Especially waɗanda suna neman juna biyu, wannan bidiyon yana da matuƙar amfani gare su. To, shi ovulation test strip yana zuwa ne kamar yadda pregnancy test strip yake, irin su ɗaya ne, amma sai dai shi na ovulation, wancan kuma na pregnancy. To, shi in kin samu na ovulation test strip na shi kuma ana amfani da shi ne ta hanyar inda zai detecting na wani sinadari da ake kiran shi luteinizing hormone, inda yake nuna cewa kin kusa ovulation. Zai indicating cewa idan aka kalla abin sinadarin luteinizing hormone yayi yawa a jikinki, shine zai nuna positive. Idan kuma yayi kaɗan a jikinki ko kuma normal, ba zai nuna negative, that means ba kya ovulating. Sai kuma wani karon idan lokacin ovulating na, especially waɗanda suna neman haihuwa, idan ya nuna positive ɗin, sai za ce miki za a encourage na ku abin ki dinga gaisawa da oga akai akai sosai. Idan shi wannan gwaji ɗin, abubuwan da kike buƙata, kina buƙatan shi abin test strip ɗin, zan sa hoton shi a nan, sai kuma fitsarinki. Fitsarin kuma in so samu ne a samu midstream ɗin, ki tara sai ki ajiye shi a gefe. Idan kika samu waɗannan, da su zaki gwaji. Abu na farko da ya kamata ki shine, farko kafin ki yi wannan gwajin, ana buƙatar ya zamto saura kwana kaɗan to lokacin da zaki fara ovulation, saboda shi wannan sinadarin ana ganin ta ne 24 hours to 36 hours kafin lokacin ovulation naki. Idan aka kalla, idan kika fara kafin wannan time ɗin, zai yi indicating miki cewa ovulation ya kusa fa, saboda a samu a yi timing a samu juna biyu da wuri. So the next abin da ya kamata ki lura kuma shine idan kin zo saka abin nan zaki test ɗin, kamar yadda na ake yi na mace mai juna biyu, in kin ɗauka zaki saka a cikin fitsari in ki tabbatar cewa wajen da aka ƙayyade wani wajen test ɗin ya shiga, sai ki cire, sai ki ajiye shi, ki duba shi zuwa nan da minti kaɗan, 2 zuwa 3 ko minti 5, za ki kalla result ya fito. Idan kika kalla result ya fito, inda zaki interpreting test ɗin ki gane cewa shin positive ne ko negative ne, a jikin abin strip ɗin zaki kalla akwai layi guda biyu, akwai control da kuma test line. Idan control ɗin, test line ɗin is darker than the control line, layi guda biyu ne, in ɗayan ya fi ɗaya duhu, to yana nuna miki cewa kina ovulating. Idan kuma duka duhun su, abin nan hasken su ɗaya, yana nufin cewa negative ne, ba zai yiwu ku abin da ya kamata a wannan lokacin ba, sai ki ƙara wani gwajin bayan kwana kaɗan. To, ina ne muke addu'an cewa Allah ya bada sa'a, ya kawo ‘'ya'ya masu albarka. Na gode duka duka, anan zamu kawo muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗaura. Bisalam.